Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na musamman. To a yau a cikin shirin namu mun leƙa National Health Insurance Scheme, wato NHIS, da ke nan ainihin jihar Kaduna, inda muka zanta da ainihin shugaban wannan hukuma domin ya yi mana bayani dangane da irin aikace-aikace da wannan hukuma take ainihin gudanarwa. Wannan hukuma tana ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne, wanda yake ya shafi kula ainihin da lafiya. Akwai ababe da dama wanda babu mamaki a cikin wannan shirin talaka zai san, zai gane cewa ashe akwai damarmaki da yake da shi domin a kula da lafiyarsa, amma kuma ƙila bai sani ba. Bahaushe na cewa wai rashin sani kaza ta kwana akan dami, sai da haske ta ce la, ashe akan ma dami na kwana kuma na kwana da yunwa. To ba mamaki akwai talakawan Najeriya da dama wanda suna ɗauke da rashin lafiya, to amma saboda rashin sanin wannan hukuma yana tunanin bani da kuɗi, yaya zan yi? Al'umma da dama sun tagayyara, wa'insu ma sun rasa rayukansu, amma kuma da sun san da wannan hukumar to da ba su shiga wannan hali ba, domin a nan ne za ka je ka sami ainihin kulawa ta musamman akan wannan rashin lafiya naka. To amma kuma dai menene, bari ku ji yadda muka ainihin zanta da ainihin shi Alhaji Jafaru Dan Zaria, wanda yake shi yake shugabantan wannan hukuma ta nan jihar Kaduna, inda ya mana bayani dangane da ainihin wannan hukuma.
Alhaji Jafar Dan Zaria, kuma ni ne Kaduna State Coordinator na National Health Insurance Scheme, wato hukumar ba da tallafi na inshora na ƙasa.
Wanda yake mutane sun fi sanin shi da NHIS ko?
Kwarai kuwa.
Yawwa. Idan muka ce NHIS, mafi yawancin hankalin mutane zai karkata zuwa ce ai ko mun san muna jin wannan kaza kaza kaza. To muna so mu san menene aikin wannan hukuma.
To alhamdulillahi, kowa ya san bayan issue na maganan abinci, kiwon lafiya shine na biyu. Kuma Hausawa suna cewa kiwon lafiya, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. To gwamnati ta fahimci cewa mutane suna wahala matuƙa wajen samun kiwon lafiya ingantacce. To shine gwamnati tarayya ta fito da wannan tsare-tsare. Da farko an fito da tsare-tsare ne akan ma'aikatan gwamnatin tarayya, saboda ita gwamnatin tarayya ita ke ba su albashi. To shi kuma kiwon lafiya ba a yin shi kyauta a ko'ina a duniya, ko dai kai za ka biya ko wani zai biya maka. To sai gwamnati ta ce a to me za hana mu biya ma ma'aikatanmu? Sai ta fito da tsari ta ce to ma'aikaci zai ba da kashi 5% na albashin shi, su kuma gwamnati za ta ba da kashi 10. In ka hada za a samu kashi 15. Kashi 15 ɗin da za a kama wannan hukuma tamu kowane wata. Su kuma ma'aikatan gwamnati tarayya za mu yi musu rijista da kai da matanka da 'ya'yanka guda huɗu wanda ba su kasa shekara 18 ba. So wayannan yaran ku shida kenan. To za ka ga ana cire maka 5%, gwamnati na biyan 10%. To da wannan kuɗin na ma'aikatan gwamnati tarayya gaba da aka haɗa su a cikin ƙwarya guda ɗaya. To daga ciki ne in misali ma'aikatan gwamnati tarayya mutum miliyan 1 ne, tunaninmu shine mutum 200 kowane wata za su yi rashin lafiya. To wannan kuɗin kuma an cire ne daga mutum albashin ma'aikata miliyan 1. So kuɗin nan zai isa a ɗauki a biya buƙatan waɗannan mutum 200 da suka yi rashin lafiya a kowane wata. To ka ji yadda abin yake. So kuɗin da aka kawo mana, mu kuma muna da asibitoci da muka rijista da su, kashi 80% na asibitocin nan asibitoci ne masu zaman kansu, kashi 20 asibitoci ne na gwamnati. To kuma kai ma'aikacin gwamnati kana da dama ka zaɓi asibitin da kake so. Ba za mu ce maka ga asibitin za ka je ba.
To ba ku za ku zaɓa?
A ba mu ba kai za ka zaɓi wanda kake so. Amma kullum muna ba mutane shawara mutum ya zaɓi asibitin da ke kusa da shi. In ya zaɓi asibiti kusa da shi, saboda emergency wani lokaci rashin lafiya bai baka notice. Zai zo da dare, zai zo da rana, zai zo da safe. To amma in ya zo lokacin da yake odd time, lokacin da bai kamata ba, to in ka zaɓi asibiti kusa da gida ba za a samu matsala ba. Nan take ko da kafa za a iya ɗaukar ka a kai mutum a duba ka.
To wayannan, bayan wannan asibitoci, akwai kuma wanda muke ce ma health maintenance organization. Wayannan kamfanoni ne masu zaman kansu. Mu ba ma biyan asibiti direct, muna biyan kuɗin asibitin nan ne ta hannun wayannan kamfanoni din. Su kuma kamfanonin su kuma su za su yi rinka biyan asibitoci kuɗin nan. To wayannan kamfanoni muna ce musu health maintenance, wato kamfani ne masu zaman kansu. Su kuma aikin su dama aikin maganar kiwon lafiya ne, ƙwararru ne a wannan fanni din. Idan muka ba su kuɗin, muna biyan kuma kuɗin nan wata 3 in advance, wato kafin ma lokaci. Yanzu misali mun biya na May, April, May, June mun biya. So su kuma wannan kamfanin za su rinka biyan asibitoci kowane wata, duk ƙarshen wata za su biya su.
Kuna bincika ku tabbatar an biya ko
Muna bincika, muna bincikawa. Abinda kuma yake faruwa shine muna da account number na kowane asibiti. Sannan kuma su asibiti, su health maintenance organization na aikin su, in suka biya su wannan capitation, akwai hanya biyu da muke biyan kuɗi. Na farko akwai muke capitation. Capitation din ne shine kuɗin da muke biyan asibiti, ko mutum ya je asibiti ko bai je asibiti ba, kuɗin asibiti ne. Shine including din kamar ka consultation da wasu ƙananan ƙananan abubuwa na rashin lafiya. Sai kuma akwai abin da muke cewa fee for service. Fee for service ɗin nan shi kuma sai asibitin ta yi aikin, sannan su wannan kamfanin za su biya su. Akwai farashin da muka samu kowane rashin lafiya, akwai farashin da muka samu kowane magani. Ka gane ko? So su asibitin sun san na yi treating wani akan malaria kuma mun ba su magani kaza, so sun san kuɗin da za a biya su, ba cuta ba cutarwa a ciki. Sai su kuma kamfanin nan sai su ba asibitin kuɗin ƙarshen wata. To ka ji abin da muke.
To gaskiya a harkar ji da Jafar, ka yi ma mutane bayani dalla dalla, domin akwai zan iya cewa ce ku ce da mutane suke ce wanda ba su san haka ba. To amma wannan bayanin ina ganin zai warware ma mutane abin da ya shige musu duhu, musamman ma na cewa ko riga kusa idan mutum ya zazzaɓi ga abin da ga da makamantansu, domin wasu sai su yi ƙorafi su ce ko da sun je asibitin ma ba wani duba su ake ba, wani maganin kirki ake ba su ba haka da makamantansu.
Haka yake.
Don mutane suna da wannan ƙorafe-ƙorafen.
To a gaskiya akwai magunguna kala biyu a ƙarƙashin wannan tsari ɗin, ba kuma a ƙarƙashin wannan tsari, akwai ina ma a duniya. Akwai wanda muke cewa branded drugs. Su magunguna ne da ke cikin kwali, za ka gan su ingantattu ne amma suna da tsada. Akwai abin da muke cewa generic drugs. Su kuma magunguna ne za ka gani cikin gwangwani suke, za ka ga ana ƙirgawa ana sa mutum a leda. Ka gane abin da ko? So wayannan generic drugs ɗin za ka ga me ake ce musu, su ne muka yi agreement da su da asibitoci. Saboda in ka ce za ka yi amfani da wannan branded drugs ɗin, tsadansu, kuɗin da muke tara zai ƙare da sauri.
Bashi zai biyo.
Yawwa, bashi zai biyo garti. To sai muka ce mu agreement ɗinmu da asibitocin nan, wayannan magunguna ne da muke cewa generic drugs. Me generic drugs? Misali, ni ɗin nan zan iya zuwa kamfanin da ke yin wani magani, sai in ce ina so su bani license, ina so misali Panadol. Sai in je kamfanin da ke Panadol, sai in ce ina so zan yi Panadol, amma ba zan amfani da sunan Panadol ba, zan suna amfani da sunana ne, Dan Zaria Dol misali. Ka gane abin ko? Sai su bani license din, amma chemical content ɗin da ake Panadol da shi zan yi, ba zan canza ba. Bambancin kawai suna ne. Ka gane ko? Dan Zaria Dol da Panadol, chemical content su iri ɗaya ne. Ba zan canza chemical content da ake yin Panadol ba, amma na canza suna. Ni kuma ba zan yi cikin kwali ba, cikin gwangwani zan zuba. Ka gane ko? So aka zo asibiti, mutum ya zo ga ana ƙirga magani da gwangwani, sai ga kaman ba magani mai, ai wannan magani ba mai ingantaccen magani ba ne, ya bai sa ba za a bani cikin kwali ba. To daga nan psychologically rashin lafiyar da ke damun shi ba zai warke ba, tunda ya riga ya sa zuciya ba mai kyau ba ne.
wannan maganin ba
Ban ce maka ba maganin jabu ba a kasuwa, akwai shi. To amma kuma in ka san da shi, ka gaya mana, mu za mu gaya mana NAFDAC za ta zo ta. Babu asibitin da zai je so magani fake. Asibiti da ke so ya rayu kuma yana tafiyar da rayuwar ɗan adam ne, ya tashi ya zo magani mara kyau, ya zo yana ba mutane magani mara kyau. Wannan irin suratai din magana ne irin na jama'a, suna ganin an kirgo an sa a leda, an kirgo, maimakon a baka a kwali irin na kwali ɗin nan da sauransu.
Ko kuma cikin sachet da sauransu. So bambancin wayannan magungunan kenan. Generic drug shine muka agree da mu da su. Idan sun baka branded, babu da matsala da su. Ka gane ko? Don akwai asibitocin da ke bada branded, su ba sa bambanta tsakanin NHIS enrollee da kuma private enrollee nasu. Za su ba da magani iri da suke bayar. Akwai asibitocin suke haka, mun gode musu. To amma ba za su zo wajen mu su ce mu biya su kuɗin branded drugs ba. Ga agreement muka yi da su, yawwa, ga yarjejeniya muka sa hannu da mu da su. To ka na.
To abinda mai kallo zai so ya sani shine, shin kaman enrollee ɗinku, idan mutum rashin lafiyan ya kama hada na kwantarwa ne ko kuma za mu shi aiki, wani mataki ko kai akan
To alhamdulillahi, a operation duk yana cikin abubuwan da muka tiyata ko kuma operation ko tiyata yana cikin abubuwan da muke dubawa, kuma kyauta ne, ba a biyan ko sisi. Sannan misali a ya kama misali za a kwantar da mutum a asibiti, shi ma kyauta ne, ba za ka biya ko sisi ba. Kuɗin gado, waye da sauransu, duk ba za ka biya ba.
Yana cikin
Yana cikin tsarin. Kuma kana da right na kwanta asibiti kwana 21 a shekara ɗaya. Misali yau ka zo ka rashin lafiya, an kwantar da kai ka kwana 3, za a rubuta shi a kan file ɗinka. Gobe ka zo kai kwana 4, za a ƙirga. A shekara dai ba za ka wuce kwana 21 ba a cikin shekara ɗaya. To shekara ɗayan nan kuma zaman da kwana 21 ɗin nan da kai kyauta ne, mun biya kuɗin gadonka. Ka gane ko? Amma a general ward, babban ɗaki na kwantar, yawwa, ba private ɗaki ba. Amma in kana so a baka private ɗaki kai kadai, sai kai arrangement da asibiti ɗin, sai ka ce kana son kai ɗaki kai kadai ne, sai su ce to NHIS ta biya maka 1,500 kuɗin gado, amma ɗakin nan 4,000 ne, za ka biya 2,500. In ka yarda, sai a baka ɗaki kai kadai. Ka gane abin ka? Shine tsarin. Amma mu namu general ward ne, inda ake sa gado biyar, shida, 10, irin wannan ɗakin ne muka yi agreement da su, muka yi yarjejeniya da su. So operation kuma, kamar muke magana ɗin nan, misali mace ce ta da ciki, tun daga antenatal ɗinta har ta haihu kyauta ne. Har ta haihu kyauta ne. In ta haihu da kanta kyauta ne. In ma an mata aiki kyauta ne, ba za ta biya ko sisi ba, miji ba zai biya ko sisi ba. Sannan da only time da za ta zo ta biya wani abu shine in aka sallame ta. Ka za ka sallame wadda ta haihu, za ta je wajen pharmacy a bata wasu magunguna. To in ta je karɓar maganin nan ne za ta biya kashi 10 cikin ɗarin kuɗin maganin. Misali in maganin 5,000 ne, za ta biya 500 ne kawai. Mu za mu biya 4,500 a madadinta. Ka gane abin ko? So wayannan abubuwan suna cikin tsare-tsaren mu.
Wato mai kallo zai yi mamaki ya ji gwamnati ma kusan ta ɗauki ma mara lafiya kusan kashi 90 ma a cikin rashin lafiya. Ba kowa ne kuma ya san haka ba, dan ko ni kaina ban san haka ban da wani hira da muka yi da ke. To akwai adadin kwanaki ne wanda mara lafiya ko kai da zai je asibiti a wata?
Babu. In zai je sau 1000 a wata, ba wanda zai tambaye saboda me. In sau 1000 zai je, ba wanda zai ce saboda me. Amma kuma in ya zo yawan tafiyan ya zo, kaga virtually abin ya zo da matsala kenan. So muna da matakai guda uku na kiwon lafiya. Akwai abin da muke
Masu kallo, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. Ina fata mun fara fa'idantuwa dangane da bayanan da ainihin Alhaji Jafar Ɗan Zaria yake mana dangane da wannan hukuma na NHIS, wato National Health Insurance Scheme. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin Maryam Umar ta riƙe mana kyamara, ni Salisu Umar Salinga nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV ta kowane ɓangare na social media. Ana subscribing ɗin channel ɗinmu a YouTube, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana commenting, ana liking. Mun gode ƙwarai.